بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه، فاتقوا الله وأطيعون. إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم، فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين، الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بسحاب من ذهب وأكواب، وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين، وأنتم فيها خالدون. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون. إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون. لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك، قال إنكم ماكثون. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم، بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 23 ga Ramadan, hijira ta 1446, ya dace da 23 ga watan uku, shekara ta 2025. Muna cikin tafsirin Suratu Zukhruf. Za mu ci gaba daga aya ta 36 insha Allah. Wannan karatun yana ɗauke da bayani akan illar barin zikiri. Barin zikirin Allah yana da illoli. Ba za ka samu surar da Allah ya kawo illa mafi girma, bayani game da illa mafi girma na barin zikirin Allah, ba za ka samu wannan bayanin ba kamar a suratul Zukhruf. Daidai wannan gaba yana daga cikin abin da surar ta keɓanta da karantarwa. Ana iya samun wasu bayanai a wasu surorin, amma babu inda bayanin ya zo da cikakkensa kamar ita wannan sura. Mai Allah Maɗaukaki ya ce?
ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين.
Allah Maɗaukaki ya ce wa man ya'shu an zikirin rahmani, wanda ya yi makantar da gangan, shine ya'shu bi ma'ana ya'ma. Duk mutumin da ya yi makantar da gangan game da zikirin Allah, maimakon ma a kira shi Allah sai aka ce Ar-Rahman, don bai kamata ɗan adam ya manta shi ba. Bai ma kamata mutum ya manta rahamar Allah ba, saboda a cikinta mutum yake a ko da yaushe. Amma duk da haka za ka samu mutum ya manta Allah. Shi yasa Allah bai kawo an zikirin lahi ba, sai ya ce an zikirin rahmani, saboda abin mamaki ne. Ai bai kamata ɗan adam ya manta rahamar Allah ba, saboda a cikinta mutum yake babu safiya babu yammaci, a ko da yaushe. Sai Allah ya kawo sunan Ar-Rahman. Kuma abin da ya sa aka kawo kalmar yashu, makantar da gangan ne, makanta ce ta da gangan. Wanda ya yi makantar da gangan game da zikirin Allah, to sai ya ce nuqayyid lahu shaytanan, za mu maƙalamar wani shaidani. Idan har mutum zai iya manta Allah, to sai Allah ya gama ka da shaidan. Aljaza'u min jinsil amal. Wanda bai kamata ka manta da shi ba ka manta da shi, to sakayyar farko dai Allah shine sai haɗa mutum da shaidan. Idan aka ce nuqayyid, za mu maƙalamar, maƙala maka ɗin nan kaga ba abu ne wanda zaka iya rabuwa da shi ba. Dan an makala maka, dan haka ya zama jaraba gare ka, ya zama jaraba, mutum ba zai iya rabuwa da wannan shaidanin ba. Shi sa Allah ya kawo kalmar nuqayyid, bi ma'ana nuhayyi'u lahu shaytanan. Abin da yasa Allah ya ce za mu makalamar shaidan ba zai iya rabuwa da shi ba, shine ya zo a ƙarshen ayan ya ce fa huwa lahu qarin. Wannan shaidanin zai kasance ga wannan mutumin a makale, shine qarin, wato yana tare da shi, qarin yana lizimce, babu rabuwa. To wannan shine horo ga mutumin da ya bar zikirin Allah. Kaga kenan barin zikirin Allah yana da illa. Idan ma akwai illa mafi girma to wannan ne. Domin idan Allah ya haɗa ka da shaidan, to tafiyar ba za ta yi kyau ba. Me Allah ya ce a gaba?
وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون.
Wa innahum la yasuddunahum. Kaga ashe ba mutum ɗaya ba ne, ba mutum ɗaya ba ne. Don maganar an fara ta da mutum ɗaya, amma da aka zo wannan aya sai ta nuna mutanen da yawa. Kaga yana nuna duk mutumin da ya yi makantar da gangan game da zikirin Allah, ya yi watsi da zikirin Allah, to Allah zai makalamar wani shaidani. Allah zai ba ma wani shaidani iko a kansa, nusallituhu.
Saboda haka ba za ka iya fin ƙarfin wannan shaidanin ba. Fa huwa lahu qarin, ya zama aboki gare shi ba dare ba rana. Sai ce wa innahum la yasuddunahum anis sabili, waɗannan shaidanun su za su riƙa raba mutum daga hanyar Allah. Wa yahsabuna, amma kuma su suna tsammani annahum muhtaduna, cewa su shiryayyu ne. Kai kana nan kana tunanin kana kan shiriya, alhali tuni ka riga ka bar shiriya, mutum yana tafarkin bata. To ta bayanin Ibn Usaymin wanda ya zo a tafsirin wannan sura, tafsirin suratul Zukhruf, yana shafi na 154, ya ce in ka lura da abin da Allah ya faɗa a nan, mutumin da ya bar zikirin Allah, mai Allah zai mishi? Zai haɗa shi da shaiɗan. To wannan shaiɗanin kar ka ɗauka aljani ne. Ya ce fa shayatinu laysa isman khasan li shayatinil jinni. Idan ka dai an ce za a haɗa mutum da shaiɗan, kar ka ɗauka wai aljani ne. A'a, in ka dubi Alkur'ani za ka ga shaidanu kashi biyu ne. Haka Alkur'ani ya gaya mana, shayatinul insu wal jinni. Bal hattal insu, ya ce lahum shayatin, mutane suna da shaidanu a cikinsu. Fallazi yulazimuka wa yabqa qarinan ma'aka, ya ce saboda haka yanzu haka ka fara lissafi a yanzu, ai da ni da kai duk muna da abokai ko? A yanzu haka ka dubi abokinka, idan wannan abokin ba na ƙwarai ba ne, to billahi lazi abin da Allah ya faɗa a wannan ayan ne yake tabbata a kanka. Ka dubi abokinka a yanzu, ka daina tunanin wani nesa. Wannan abokin naka na ƙwarai ne ko shaidani ne? To za ka samu wannan shaidanin dalilin da ya sa Allah ya haɗa ka da shi saboda ka bar zikirinsa a yanzu haka. Saboda haka yasa ya ce ya buƙa ƙarinan ma'aka, za ka ga kana tare da wani aboki ba dare ba rana, huwa ashaddu ta'siran min al'abiri, ya fi tasiri ma rayuwarka fiye da wanda zai zo ya wuce. Saboda ai abota iri-iri ne. Akwai wanda za ku haɗu a hanya a tashar mota ma ku gaisa, wani kuma za ku haɗu a mota ne kujera ta haɗa ku ku ta hira, ko a jirgin sama, amma da an isa inda za a je an rabu. Wanda ake magana shine abokin da ya zama ashaddu ta'asiran min al'abiri. Duk cikin abokanka wani aboki ne ya fi tasiri wanda kuna tare da shi kusan ko da yaushe? To ka dubi abin da ya haɗa ku. Idan ba Allah ba ne, to wallahi haɗuwar ku musiba ce. Ya ce fayan bagi alhazaru min alqurana'i. Ibn Usaymin ya ce saboda haka mu dubi ayan nan da kyau, mu yi hattara game da abokan hulɗan mu, su ake kira qurana usu'i, wal bu'du anhum. Mu riƙa yi wa kawunan mu hisabi. Da zaran kayi lissafi ka gane wannan abokin nawa gaskiya ba Allah ne ke tsakaninmu da shi ba, a mutum zai sani ai. To da zaran ka fahimci haɗuwarka da mutum babu alkhairi, sai ce to maza ka ɗau matakin rabuwa da shi tun da wuri. Don abin da Allah ya yi alkawari shine tun da ka bar zikirinsa zai gama ka da shaiɗanin da zai riƙa raba ka da Allah har ka bar duniya. Wannan shine horon da Allah yake wa mutane. Kuma sannan ba za a barka kai tunanin ma kana kan kuskure ba. Yahsabuna annahum muhtadun. Kullun tunaninka a duniya babu shiryayye kamar kai. Saboda kana ganin kana kan tafarkin ƙwarai, waɗanda kuke tare da su mutanen ƙwarai ne, ba za ka ma ankara ba sai mutuwa ta zo wa mutum. Me Allah ya ce?
حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين.
Mutum ba zai gane ba, saboda haka yasa musibar tana da girma. Ka duba dai duk ilimin da ɗan adam ya ba ɗan Allah ya ba ma ɗan adam, duk basira, duk dabara, amma mutum ya kasa gane yana cikin bata har sai ya mutu. Ka san horon ya isa horo. Kuma me yasa? Saboda mutum ya bar zikiri kurum. Saboda ka bar zikiri, hatta idza ja'ana, sai ya iso gare mu. Idan ya iso lahira sai ya gane ai a duniya babu wanda ya cuce shi kamar abokinsa. To lokaci ne kuma zai fara cizon yatsa, ya laita baini wa bainaka bu'dal mashriqaini, kaiwa ne Ina ma a ce tsakanina da kai tazarar ta kai ta gabas da yamma sau biyu. Bu'dal mashriqaini, nisar mafitan rana biyu, wato kamar nisan gabas da yamma kenan. Ya ce fa bi'sal qarin, Allah ya ce tir da abokin hulɗa mulazim, wanda ya lizinci ɗan adam, wanda a dalilinsa mutum ya samu halaka. Saboda haka yasa abota akwai wanda ake kulla shi akan tsoron Allah, akwai abota wanda ake kulla shi akan sabon Allah. To duk wani abotan da aka kulla shi akan sabon Allah, to wannan ƙarshen yake samarwa. Allah ka tsare mu. Me Allah ya ce musu gaba ɗaya?
ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون.
To nan suna nadama a lahira. Aboki yana nadamar don me ma bai hankali bai tunani ba ya zauna da wannan abokin nasa. Suna cikin wannan sai Allah ya ce au lan yanfa'akum al-yawma, ai yau ba abin da zai amfane ku. Idh zalamtum, tunda dukkanku azzalumai ne, annakum fil azabi mushtarikuna, za ku yi tarayya cikin azabar Allah. So kaga kenan da shedanin da mutumin babu mai tsira, babu wanda yake da excuse a wurin Allah. Allah ka samu iya hattara kafin mutuwa. Akwai abubuwa kamar guda uku. Na ɗaya, dole ne mu sani, dole ne mu sani Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ma Iblis wani ikon da bai taɓa ba ma wani halitta ba. Wajibi ne musulmi ya ringa tuna wannan. Allah ya ba ma Iblis ƙudura tabbatar da ɗan adam, ƙuduran da Allah bai taɓa ba da ita ga wani ba, ya ba shi iko. Kuma wannan ba a ɓoye yake ba, Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani. Saboda me? Ka san ciwo ka san magani. Allah ya ba ma Iblis ikon batar da mutane, Allah shi ya ba shi, kuma sai ya ba mu labari ya sa a Ƙur'ani. Saboda me? Mu sani ya fa ba ma Iblis iko na ya batar da mu. Saboda ka kaga yana gaya mana don me hattara ko? Saboda ka in ka dubi daga cikin ayoyin da Allah ya magana akwai suratul Isra'i aya ta 64. Allah ya ce ma Iblis wastafziz man istata'ta minhum bi sautika, na baka iko ka rikitar da wanda duk zaka iya ta muryarka. Saboda ka muryar Iblis tana rikitar da ɗan adam sai wanda Allah ya kare shi. Shi yasa galibi malaman tafsiri suke cewa muryar Iblis ai shine waƙa, muryar Iblis shine kiɗa da waƙa. Da wuya kaga mutum ya tsira in ba wanda Allah ya tsira da shi ba. Shi yasa Allah ya ce man istata'ta minhum, na baka iko ka rikitar da hankalin duk wanda zaka iya rikitarwa da sautinka. Kaga ta sautin shedan Allah ya bashi iko, kuma ya ce man istata'ta, wanda zaka iya. Kaga kenan kudurarsa duk abin da bai fi ƙarfin Iblis ba, to fa wannan abin saboda haka yasa, saboda girman ikon da Allah ya ba Iblis, shi yasa hatta annabawa baya rage musu, billahi lazi, har manzannin Allah baya rage musu, hatta annabi Muhammad. Da sau nawa annabi yana sallah shedan zai zo ya ta ƙoƙarin sai ya bata sallan. A'udhu billahi ya ki tafiya, a'udhu billahi karo uku na huɗu manzon Allah ya danko shi. Kaga kenan tunda ya yi zikirin bai gudu ba, manzon Allah sai ya sa hannu ya makure shi, kuma sai da ya ci karfinsa, sai da yawunsa yana zuba a hannun manzon Allah. Wa kaga wanda har zai iya tunkaran annabi Muhammad da nufin zai batar da shi, to kai kuma ba wanda ana magana ma ya shake lissafin irin ku. To Allah ya ce wastafziz man istata'ta minhu bi sautika, na baka iko ka rikitar da duk wanda zaka iya da muryarka. Don haka yasa kake ganin waƙa tana rikitar da mutane. Za ga mutum shekararsa ta kai 100, da an sa kiɗa sai kaga ya fara rangaji. Me yasa? Saboda Allah ya ce ka rikitar, don haka waƙa na rikitar da hankalin mutane. Ce duk wata waƙa zan tuba amma banda guda ɗaya. Mai wannan ne ta Iblis mai hallaka ka. To wannan shine abin da Abdullahi bin Abbas yake cewa. Abdullahi bin Abbas da tabi'ai mafi yawan malaman tafsiri sun ce sautin shedan Mafi ƙarfi shine waƙa. To kuma ba wai waƙar ba ce. Malamai suka ce duk wanda zai kira ka zuwa ga saƙon Allah, to ya shiga ƙarƙashin ikon nan na farko da Allah ya ba ma Iblis. Kaga abokinka ai yana kiran ka zuwa ga saƙon Allah. Saboda ka akwai wanda abokinsa abin da ya haɗa shi da shi kawai shine riƙa nemo mar karuwai. Kaga kenan muryarsa ta kiran saƙo ne. Shine Abdullahi bin Abbas ya ce kullu da'in ila ma'siyati Allah fa huwa min jundi Iblis. Duk wanda zai kira zuwa ga saƙon Allah to yana cikin rundunar Iblis wanda Allah ya ba su iko. Saboda ka in jaraba ta kama mutum sai kaga ya kasa barin zina. Saboda me? Allah ya riga ya mai da wannan abokin hulɗan ya zama makalalle ga mutum, ba zai iya rabuwa da shi ba. Allah ya ce ma Iblis wa ajlib alaihim bi khailika wa rajlika, na baka damar ka kai wa mutane hari da sojojin ƙasa da na dawakai. Saboda haka shedan yana da sojojin ƙasa, yana da waɗanda suna kan dawakai. Allah ya ce na baka iko ka kai wa mutane hari. Wa sharikhum fil amwali wal auladi, na baka ikon kai tarayya da mutane ta dukiya da 'ya'yansu. Sai Allah ya ce wa idhum, kuma na baka damar ka musu alkawari. Saboda haka za ka ga ɗan adam ta hanyar alkawari ya hallaka ransa. Me alkawarin? Za ga mutum ya zo yana tunanin kai ya kamata a ce ina hawa babban mota, irin wannan babban gida, kaga buri ya shigo. Shedan yake samar alkawari. To ya za a yi a samu? To ai baka da hanyar samu, bari a buge wani a samu kuɗin, shikenan halaka ta zo, halaka ta zo. Shi yasa alkawarin shedan yana zama halaka ga ɗan adam, bai ma more shi ba. Sai Allah ya ce wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura, babu abin da shaitan yake musu alkawari face rudu. Ta abin da malaman tafsiri suka tabbatar, kullu ma uti ash-shaytanu fihi, duk abin da kaga an yi wa shaitan biyayya min malin, in ma dukiya ko ta aboki ko wata hanya, wa usiya Allahu fihi faqad sharaka fa'ila zalika fihi iblis. Duk abin da kaga akwai sabon Allah a ciki ta ayyukanka, to shaitan yana tarayya da kai. Saboda haka shaitan kamfani yake da mu, kamfani guda ne. Illa dai kawai in ka duba kaga babu shaidanci a tafiyar ku, to shaidan baya da hannu a ciki. Domin me? Allah ya ce sharikhum fil amwal, na baka damar kai tarayya da su ta dukiyarsu. Don haka zaka ga mutum hanyar samu dukiyarsa din akwai haram, ya kasa bari, kuma ya sani, ya sani, amma ba zai iya bari ba. Duk wannan yana daga cikin ikon da Allah ya ba ma Iblis. To abu na biyu da Allah ya ba ma Iblis irin wannan iko mai ƙarfi, sai ya mana rahama. Rahaman da ya mana na ɗaya, ya zamanto shaidan gaba ɗaya duk ikon da Allah ya bashi, sai Allah ya sa ikon bashi da ƙarfi. Wannan ya faɗa mana a suratul Nisa'i aya ta 76, inna kaida shaytani kana da'ifa, makircin shaidan yana da rauni. Wannan taimakon Allah ne. Saboda haka duk dabarar da shaidan zai yi, wallahi makircinsa bai da ƙarfi. Allah ya riga ya raunana shi. Saboda haka shaidan har ya gama iyakar abin da zai iya kira ka, amma ba zai iya sa hannu ya tilasta ka akan wani abu ba, zai iya ba. Wannan sai ya taimaka mana wajen hanyoyin faɗa da shaidan. Nan ma Allah bai bari ba sai da ya bayyana mana a cikin Alkur'ani. Ya gaya mana ya ba ma Iblis iko mai ƙarfi, ya gaya mana cewa ikon da ya ba ma Iblis ɗin duk da cewar iko ne mai ƙarfi, amma Allah ya ƙara rauninsa. Saboda ka duk ɗan adam da ya tashi faɗa da Iblis zai iya cin nasara. Shi yasa aka ce yana da rauni. To hanyoyin da Allah ya karantar da mu, hanya ta farko da za mu iya maganin shaiɗan shine imani da biyayya ga Allah da manzon Allah da kuma dogaro ga Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Ka yi imani da Allah, saboda kafiri bai iya faɗa da shaiɗan. Me matakin farko na kafin ka yi nasara akan shaiɗan idan ma za ka yi faɗa da shi? Matakin farko shine ka yi imani da Allah. Saboda ka mumini ne kaɗai yake iya cin nasara akan shaiɗan. Na biyu fa, biyayya ga Allah. Ai abin da ya bambanta mumini da fasiki kenan. Shi fasiki ya yarda akwai Allah amma baya bin Allah.
To kaga kenan yana bin shaidan. Idan kana son ka samu tsira daga tarkon shaidan bayan imani, ka zama mai biyayya ga Allah da manzon Allah. Saboda ka duk abin da Allah ya ce a yi, ka yi ƙoƙarin yi, sai dai inda ƙarfin ka ya gaza. Abin da Allah ya ce a bari, ka yi ƙoƙarin bari. Fattaqullaha mastata'tum, haka Allah ya ce ku dinga kiyaye Allah gwargwadon iyawanku. Na ukunsu shine tawakkali ga Allah, domin duk wata dabara da kake ganin zaka iya yi ka fi ƙarfin shaidan, ba ka da ita, saboda shaidan ya fi ka dabaran. Duk hikimar da kake ganin kana da ita, shaidan ya fi ka. Saboda ka kamar da al'amarinka ga Allah kuro. Wanda ya yi imani da Allah, ya yi biyayya ga Allah, ya yi tawakkali ga Allah, billahi al'azimu zai rabu da duniya lafiya. Ya Allah ka samu dace. Domin tun a ranar farko da Allah ya ba ma Iblis wannan damar, sai da ya ce masa inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Bayina, idan an ce bayina masu bauta na, ba wai dan kayi imani shine ka zama bawan Allah ba. Ibadi yana nuna waɗanda ke me suke bautar Allah. So kaga kenan suna biyayya ga Allah. Ba za a ce makafiri bawan Allah ba. Saboda haka dole a samu imani, a samu biyayya. Kuma in ka dubi abin da ya kawo bayani a ƙarshen ayan, ya ce wa kafa bi rabbika wakila. Allah mahaliccinka ya isa a bar masa aiki, ya isa a bar mar aiki. Kaga abin da yake nema a gurinka, ka yi imani da shi kamar biyayya, ka bar mar al'amarin Iblis zai maka maganinsa. Shine tawakkali. Shi yasa a ƙarshen ayan ya ce wa kafa bi rabbika wakila. To abin da ake nufi, Allah zai baka tsaro ta yanda wannan Iblis ɗin ba zai samu damar iko a kanka ba. Sannan in ka dubi suratul Nahl, sai Allah ya dunkula waɗannan sharuɗa guda uku ɗin a wuri guda, aya ta 99. Nan ma Allah ya ce innahu laysa lahu sultanun alal ladzina amanu, na ɗaya kenan, wa ala rabbihim yatawakkalun. Ka gani ko? Yace in laysa lahu sultanun, shaydan ba zai taɓa samun iko ba alal ladzina amanu, ga waɗanda suke da imani. In kaga shaydan ya samu iko a kanka, to baka da imani a lokacin. Saboda kai sa manzo Allah yake cewa mazinaci ba zai yi zina ba alhali akwai imani a tare da shi, domin imanin ba zai bari yayi zinan ba. Barawo ba zai sata ba alhali akwai imanin a tare da shi. Ai idan mutum yana da imani, shaidan bai samun iko a kansa. Sai Allah ya ce sharadi na biyu, wa ala rabbihim yatawakkalun, waɗanda suke dogaro ga Allah mahaliccinsu. Sai ya bayyana mana su waye shaidan yake samun iko a kansu. Inna ma sultanuhu alal ladina yatawallawnahu. Ikon shaidan yana samuwa ne ga waɗanda suke jibintarsa, walladina hum bihi mushrikuna, waɗanda suke shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka kaga Alqur'ani ya nuna mana mu yi tawakkali ga Allah. Farko mu yi imani. Idan mun yi imani, mu bi umarnin Allah da na manzon Allah. Saura kuma fa mu bar ma Allah. Bar ma Allah aiki shine tawakkali. Baka bar ma Allah aiki shine tawakkali. Kuma da zaka dawo ga hadisan Annabi Muhammad, wallahi haka zaka taras abin da Annabi ke ta karantar da mu, ba za mu iya cin ƙarfin shaidan ba sai ta waɗannan hanyoyi guda uku. Don haka zaka ga Annabi yana ta karantar da mu tawakkali. Don tawakkali shine mafi ƙarfin abin da yake raba mutum da Iblis. Na ɗaya, hadisin Abu Huraira. Ina so in ba da misalai wanda duka waɗannan misalai mun san su, amma mai yiwa ba mu taɓa alaƙanta su da garkuwan da Allah ya ba mu game da Iblis ba. Manzon Allah ya ce, Abu Huraira ya ce, annabi annahu kana idza kharaja min baitihi, shi kansa Annabi Muhammad idan zai bar gida, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bar gida, ga abin da yake cewa: bismillah at-tukulanu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. To kaga an samu tawakkali, at-tukulanu ala Allah. Ko da dai hadisin yana da rauni, akwai malaman da sun nuna yana da rauni, yana Da'iful Jami'i Sagir hadisin 4380. Akwai riwaya da ta zo tana Da'ifu Sunan Ibn Majah hadisin 780. Bismillah La haula wala quwwata illa billah, at-tuklanu ala Allah. Kaga annabi ce da sunan Allah, babu dabara, babu ƙarfi wanda ke iya amfanar bawa sai dai taimakon Allah kur. Saboda haka sai manzon Allah ya ce at-tukulanu ala Allah, dogaro na tana ga Allah. To kaga wannan ya nuna cewar domin rayuwar ɗan adam dama biyu ne, ko dai ka shiga ko ka fita, ko ba haka ba ne? To idan za ka fita, tawakkalinka ga Allah. Dama an fi tsammanin a waje ne za ka haɗu da shaidan, ba a gidan ba. To kafin ka fita suka ce na bar ma Allah aikin, dabara na na san ba za ta iya ba. La haula wala quwwata illa billah, at-tukulanu ala Allah. Kaga fitanka har ka dawo kana neman garkuwan Allah. Shi yasa Allah ya ce innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Wannan riwayar kenan. Akwai matar manzon Allah Ummu Salama, wanda ita ma akwai hadisin da ta ruwaito, hadisin ta ingantacce ne. Ta ce ma kharajan nabiyyu min baiti qattu, annabi bai taɓa fita daga gidana ba sam, illa rafa'a tarfahu ila sama, face sai annabi ya daga ido ya kalli sama. Shi yasa ake cewa babu laifi don ka daga ido a lokacin addu'a in dai ba a sallah ba ne, sai dai a daga hannuwa kawai. Annabi zai daga ido ya kalli sama. Idan ya kalli sama sai ya ce Allahumma a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Wannan riwaya guda ce, wanda wannan addu'a ce kurun. Wannan riwayar al-Imam Abu Dawud. To akwai riwaya ta al-Imam Tirmidhi. Wannan riwaya ta al-Imam Tirmidhi ita ce ta fito da abin da muke son faɗa. Ummu Salama ta ce inna nabiyya kana idza kharaja min baitihi, idan annabi ya fita daga gidanta sai ya ce bismillah tawakkaltu ala Allah. To sannan sai kawo wancan addu'a na baya wanda aka kawo ta riwayar al-Imam Abu Dawud, Allahumma inna na'udhu bika, maimakon inni, inna na'udhu bika an nazilla aw nadilla aw nazlima aw nuzlama aw najhala aw yujhala alaina. Wannan riwaya tana sahihu Tirmidhi hadisi 3427. Wannan ya inganta. Abinda za mu lura, wace kalma annabi ya fara faɗa lokacin da zai bar gida? Ta ce zai ce bismillah tawakkaltu ala Allah. Kaga kenan babban abin da annabi yake neman tsari da zai bar gidansa shine wato tarkon shaidan, tarkon shaidan. Saboda wancan magana ta Allah, innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Akwai riwaya da ta zo kuma har yanzu hadisin, wannan riwaya tana sahihun Nasa'i da riwayar al-Imam Tirmidhi da al-Imam Nasa'i. Annabi yana cewa bismillah tawakkaltu ala Allah, Allahumma inna na'udhu bika an nazilla aw nadilla aw nazlama aw nuzlama aw najhala aw yujhala alaina. Wanda yana da bambanci da wancan riwayar Imam Tirmidhi saboda babu kalmar nazilla aw nuzalla ta riwayar al-Imam Nasa'i. Hadisin yana sahihun Nasa'i, hadisin 5486. So wanda sai ya tabbatar mana annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa abin da ya zo a cikin Alkur'ani ta hadisin Ummu Salama. Sannan na uku, hadisin Anas bin Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam idza kharaja min baitihi, idan zai fita daga gidansa, inji Anas, sai manzon Allah ya ce bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Saboda me? Lokacin da ka fita nema har ka dawo, shedan bai samu riba cikin aikinka ba. Idan an ce matafiyi yana buƙatan kariyar Allah, yana buƙatan garkuwa na Allah game da tarkon shedan, saboda tafiya tana da haɗurra masu ɗimbin yawa. Hadisin kuma yana sahihu targhib, hadisi na 605, kuma an samu riwayar Abu Sa'id al-Khudri Wanda yake cewa annabi ya ce, idza kharaja ar-rajul, idan mutum zai fita daga gida, min baitihi, idan ya ce bismillah, qala malaku, mala'ika nan take zai ce ku fita, kai kam ka samu kariya. Da ka ce bismillah, sai mala'ika ya ce kai kam ka samu kariya. Mala'ika zai faɗi wannan. Kamar misali a hadisin Anas ya zo da wannan, wanda shi ma ya inganta. Fa yuqalu lahu hasbuka, da zaran ka ce bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah, za a ce an isar maka. Qad kufita wa hudita wa wuqita. Kaga abu uku kenan. Na ɗaya, za a isar maka duk tarkon shaidan. Na biyu, za a shiryar da kai har ka dawo gida. Na uku, za ka samu tsaron Allah. Wuqita, za ka samu tsaron Allah. Saboda haka idan ma mutum ya fita yana tafiya, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga wani aljani wanda ya ƙoƙarin ya batar da shi, sai wani aljanin ya same shi, zai ce mar kaifa laka bi rajulin qad kufiya, kai kana ɓata lokacinka, ya za a yi kai ƙoƙarin batar da mutumin da ya riga ya samu kariya? Kaga su ya su shedanun ma suna nasiha ga wanda ya yi zikirin Allah kafin ya bar gida. Idan ma wani aljani yana ƙoƙarin batar da mutum, to wani aljani zai zo ya ce masa ba za ka iya ba. To wannan albarkan dogaro ga Allah Tabaraka wa ta'ala kenan. Wannan kuma ya zo ta hadisin Abu Sa'id al-Khudri da Abu Huraira, anna ar-rajula idza kharaja min baitihi kana ma'ahu malakani. Lokacin da ka bar gida, dama can akwai mala'iku guda biyu a tare da kai, a mala'iku waɗanda suke rubuta ayyuka, muwakkala bihi. Fa idza qala, saboda ka in kace bismillah, waɗannan mala'iku da suke rubuta aikin za su ce hudita, ka samu shiryar Allah. Fa idza qala, idan mutum ya ce la haula wala quwwata illa billah, za su ce wuqita, to an tsare ka. Saboda dama duk mutumin da ya yarda dabararsa ba za ta mar ba, ƙarfinsa ba zai mar ba, to Allah sai ya ɗauki nauyin shi. Idan mutum ya ce tawakkaltu ala Allah, qala, sai ce ku fita, nan kuma duk buƙatar ka Allah ya isar, duk buƙatar ka Allah ya isar. Wannan riwaya tana da rauni, amma ta dace da hadisin Jabir bin Abdullah, wanda shine mutum na biyar, yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa albarkan bismillah, dan ka bar ma sauran. Kaga abubuwa guda uku waɗanda su ne suka fi yawa zuwa a cikin hadisin manzon Allah: bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Waɗannan kalmomi guda uku su ne za ka samu su a ruwayoyin da aka samu na hadisai daga sahabban annabi Muhammad. To bismillah ɗin nan yana gaban kowanne, saboda ka yadda kaga sun zo a jere. To hadisin Jabir shi zo da bayanin su, saboda bismillahi kurum, albarkan da Allah ya sa a cikin shi, banda Allah babu wanda ya san yawan shi. Misali Jabir ya ce idza dakhala ar-rajulu baitahu, idan ka shigo gida, fa zakara Allah azza wa jalla inda dukhulihi, zaka shigo kofan sai ka ce bismillah. Wa inda ta'amihi, idan ka shiga gidan sai aka kawo ma abinci da zaka ci, sai ka ce bismillah. To idan shaidan ya zo yana bin titi titi, saboda kowace rana shaidan yana bin unguwanninmu gida gida, yana duba gidan da zai kutsa. Haka manzon Allah ya tabbatar. Saboda haka idan shaidan ya zo unguwan, dama yaransa shaidanu suna bayan shi, sai ce to kun ga wannan gidan? Za su ce mun gani. Ce la mabita lakum wala asha'a, kar ma ku yi tsammanin za ku iya kwana a gidan nan, kar ma ku yi tsammanin za ku samu abinci a gidan nan. Saboda me? Saboda abu biyu kurum, in ji manzon Allah. Ka ce bismillahi za ka shiga, ka ce bismillahi za ka ci abinci. Wannan lokuta guda biyu. Sai annabi ya ce wa idza dakhala, amma da mai gida zai shigo gida, falam yadhkurillaha inda dukhulihi, da zai shiga gidan bai ce bismillah ba saboda tsabar girman kai, a gidana ne sai na yi bismillah. To shaidan yana son haka, bai ce bismillah ba, a shaidan zai ce to adraktumul mabita, kun samu wurin kwana. Wa in lam yadhkurillaha inda ta'amihi, lokacin da aka kawo mar abinci bai ce bismillah ba, Shaidan zai ce ma yaransa a daraktumul mabita wal asha'a, abubuwa biyu dai sun samu, dama muna neman wurin kwana da abinci, to ga gida kuma ga abinci, ku shiga kawai. Kaga idan aka ce shaidan ka kwana da shaidan a gida da shi da yaransa, ai ta'adin da zai muku sai dai Allah. Wannan riwaya tana Sahihu Muslim, babu adabi ta'ami wa sharab, hadisi na 2018. Wato abin da ma yake gwada maka albarkan bismillahi kurum shine wanda al-Imam Bukhari ya mana ishara da shi. Al-Imam Bukhari wato sai babin shine babu tasmiyati ala kulli halin. Wato wannan babi muna karantar da musulmai su riƙa yin bismillah a kowane hali. A tasmiya, na'am, su riƙa kiran sunan Allah, domin a tasmiya shine ka ce bismillah. To shine al-Imam Bukhari ya ce a kowane hali. Kaga shi abin da yake cewa kar ka yadda a samu halin da ba za ka kira sunan Allah ba. Sai ya ce wa indal wiqa'i, kai har lokacin jima'i kar ka yadda ka tara da iyalinka ba ka yi bismillah ba. Sunan babin kenan. Sai kawo hadisin 141, ya kawo hadisin a wurare daban-daban a littafin Sahih Bukhari, kuma za ka gani a Sahih Muslim, al-Imam Muslim ya mishi babi, babu ma yustahabu an yaqulahu inda al-jima', mustahabi abin da ake son ka faɗa kafin ka tara da iyali. Sai kawo hadisin 1434. Wato kalmar da aka fi so ka faɗa ita ce bismillah lokacin jima'i. Saboda haka yasa al-Imam Bukhari musamman yayi babi akai. To shi kuma al-Hafiz al-Aini mai sharhin Sahih Bukhari, wato Umdatul Qari kenan, yana mujallal na 2 shafi na 266, ya ce abin da al-Imam Bukhari yake karantar da mu, lamma kana halul wuqu'i ab'ad halin min zikrillahi ta'ala. Wani lokaci ne ya kamata a ce mutum ya fi nisantan zikirin Allah? Malaman suna suka ce lokacin jima'i. Bai kamata mutum ya ringa azkar ba, bai kamata ba, saboda babu abin da ya nuna yin hakan ya dace da sunnar Manzon Allah. Duk da babu abin da ya nuna haka, saboda me? Abu ne wanda ake son rufe asirin shi. Tunda ana son rufe asirinsa, kaga ba a son sauti. Don haka yasa malamai gaba ɗaya sun ce a lokacin jima'i ba daidai ba ne mutum ya zama to yana zikirin Allah. Wannan duka malaman sunna sun tsawatar a kai. Wa ma'a zalika tusannu tasmiya fihi. Amma duk da haka kafin a fara jima'in ya kamata a ce bismillah. Kaga idan ka ce bismillah an gama, sai kai shiru. Yace yustafadu min babil aula, idan har an yadda za ka yi bismillah kafin jima'i, annahu idza shara'a fi halatil jima' wa hiya mimma umira fihi bisamti fa ghayruhu aula. Ai kenan a wani yanayi wanda ba na jima'in ba ya fi dacewa a ce mutum yana zikirin Allah. Wannan dalilin yasa al-Imam Bukhari ya ce a kira sunan Allah a kowane hali, sai ya ce hatta lokacin jima'i a kira sunan Allah saboda yana da albarka. Saboda abin da Annabi Muhammad ya faɗa, manzon Allah ya ce idan har ka ce bismillah ka yi addu'ar da ya karantar, to ko da Allah zai ba ku haihuwa. Dan kalmar da manzon Allah ya faɗa, law anna ahadakum idza ata ahlahu, da dai a ce ɗayan ku lokacin da zai tara da matarsa sai ya ce bismillah Allahumma jannibna shaytana, ya Allah ka nisantar da shaiɗan gare mu, wa jannibi shaytana mimma razaqtana, ko wa jannibi shaytana ma razaqtana, ka nisantar da shaiɗan daga abin da ka azurta mu. Sai manzo Allah ya ce fa qaddara bainahuma waladun, idan Allah ya kaddara aka samu haihuwa a tsakaninsu, lam yadurruhu shaytanun abadan. Manzo Allah ya ce har abada shaiɗan ba zai cutar da wannan yaron ba. Abinda ake nufi da ba zai cutar da shi ba, ba zai iya hallaka shi ba, amma zai iya samun tarko na shaiɗan yana fadawa tunda ba annabin Allah ba ne. Amma abinda annabi yake tabbatarwa, shaiɗan ba zai ci galaba akan wannan yaron ba. Me albarkan da aka samu? Saboda bismillah da addu'ar manzon Allah. To sai abu na huɗu daga cikin hanyoyin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya karantar da mu idan muna son mu samu garkuwa game da shaiɗan, Shine mulazamatul azkari, mulzimci zikiri kowane iri. Kar ka ɗauka wai sai bismillah, a'ala, kowane irin zikiri ka lizimce shi. To wannan shine mafi ƙarfin makami. Wannan shine mafi ƙarfin makami, saboda bayan ka yi imani da Allah, sai ka yi biyayya ga Allah, ka yi tawakkali ga Allah, to babu abin da ke tabbatar da gaskiyan waɗancan sai yawaita zikirin Allahnka. Idan kana yawan zikirin Allah, to waɗancan sun inganta. Idan baka yawan zikirin Allah, to waɗancan ba su inganta ba. To wannan shine abin da wannan ayar take karantar da mu. Wa man ya'shu an zikirin rahmani, kaga ba wai nau'in zikiri guda ba ne, zikirin Allah gaba ɗaya. Duk mutumin da ya makanta baya zikirin Allah, nuqayyid lahu shaytana, to za mu makala mar wani shaytani. Akwai hadisin al-Harisul Ash'ari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fassara mana. Inna nabiyallahi qala, Annabi Muhammad ya ce, al-abdu la yuhrizu nafsahu min ash-shaytan, shi bawa baya iya tsara kansa game da shaidan. Manzon Allah ya ce illa bi zikrillahi, sai fa in ya riƙe zikirin Allah. So kaga kenan da tawakkalinka da sauransu duka sun ta'allaka da kai kanka yawan zikirin da kake ma Allah. Wannan hadisin yana Sahihu Tirmidhi, hadisi na 2863. Kuma babu shakka hujjojin wannan magana tana da yawan gaske, hujjojin suna da yawa cewa zikirin Allah shine kaɗai garkuwan ɗan adam game da shaiɗan. Zikirin Allah, ka daina ma tunanin zaka iya samun tsaro, zaka iya samun kariya game da aljani fiye da riko da zikirin Allah, ba za ka taɓa samu ba. Don haka Ibn al-Qayyim Jawziya a littafin Madarij Salikin yana juz'i na 2 shafin 424 ya ce ai abin da yasa kenan aksarun nasi alladhina tamassuhum shayatin, in ka dubi duniya mafi yawan mutanen da aljanu ke bugewa, kaji an ce maka aljani ya shafi ne, hum ahlul gafla. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce gafalallu ne akasari, bai ce duka ba, ba a ce duka ba, saboda akwai bayan Allah da Allah yake musu jarabawa. Kamar misali Annabi Ayyub wanda ke cewa shaidan ya taba shi da cuta, kaga annabin Allah ne, amma saboda shaidan ya taba shi da cuta ba za a ce ai saboda sakacinsa ba ne. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce mafi yawa akasari idan ka ji an ce shaidan ko aljani ya buge wani ko ya shiga jikin wani, to ka tabbata ahlul gafla, gafalallu ne, alladhina lam yatahassanu bil awrad wal azkari, waɗanda ba sa tsare jikunansu da wurdi da kuma zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan an ce wurdi shine zikirin da ake yin sa ko da yaushe, wato zikirin da zaka riƙa yin sa duk safiya, da zikirin da zaka riƙa yin sa duk yamma, da zikirin da zaka riƙa yin sa duk kwanciya. To wannan su ake kira al-auradu. Bai kamata musulmi ya ba su ba. Ba ka da wata garkuwan da ta wuce wannan a rayuwarka. Shi yasa ya ce lam yatahassanu, idan kana neman tsaro ne ma rayuwarka, to wallahi babu tsaron da ya wuce riko da zikirin Allah. Fa innahu, ya ce don kuwa la yuhrizu nafsahu min aduwwihi, musulmi ba zai iya tsare ransa daga maƙiyinsa Iblis ba illa bi zikiri, sai ta zikirin Allah. Wala yadkhulu alaihi al-aduwwu illa min babil ghafla. Inda wani zai tambaye ka ya aka yi aljani ya shiga jikin wani, ya ce ka ba da amsa lokacin da ya gafalta. Shedan yana dakon ya ga lokacin da baka damu da zikiri ba, wuf sai ya shige. Amma in kana zikiri to kana samun garkuwa daga Allah. Fa innahu la yuhrizu nafsahu min aduhi illa bi zikrillahi ta'ala. Yace fa huwa yarsuduhu, shi shedan ko da yaushe jiran ka yake, saboda ka kai ne kake da aiki, shi shedan baya da aiki, yana nan yana jira wani min wani sakan ne za a samu kayi sakaci ba kai zikiri ba, wuf sai ya fada. Yace idza gafala wa saba alaihi waftarasahu, da zaran ka gafalta sai shaidan ya zabura a kanka, saboda ka sai ya fada zuciyarka sai ya riƙe ta. To wannan ma yana daga cikin bayanin da Bin Baz ya kawo, yana Majmu'u Fatawa wa Maqalatihi a mujallal na 11 shafin 209.
Ibn al-Qayyim ya ce fa kullu man a'raba min ubudiyyati Allah wa ta'atihi, ai kamar yadda Allah ya faɗa wannan aya ne, man ya'ashu an zikirin rahmani. Saboda ka duk wanda ya kau da kai game da bautar Allah wa ta'atihi, ya kima Allah biyayya, wa mahabbatihi, ya ki nuna soyayyarsa ga Allah, buliya, to jarabawa da Allah zai marke nan bi ubudiyyatil makhluqi. Tunda ka ki bautar Allah sai ya sa ka koma bautar halitta. Wa mahabbatihi, tunda ka ki son Allah sai Allah ya maka azaba da son halitta. Wa khidmatihi, tunda ka ki bautar Allah sai Allah ya sa ka dinga hidima ga wani Allah. Don haka zaka ga rayuwar mutum gaba ɗaya ya koma bautar dukiya. Ya za a yi gyara ta? Babu rana ba dare, ba shi da lokaci na Allah sam. To a maimakon hidimar Allah, tunda ya ƙi yi, shine sai Allah ya mai da shi hidimar dukiya kawai. Babu shakka hidimar dukiya ibada ce, amma idan an yi ta daidai kima, ba ta raba mutum da Allah subhanahu wa ta'ala ba. To shine sai Ibn Qayyim Jawziya yake nuna mana hadarin wato kin Allah, kin zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala, domin idan ka ki zikirin Allah, to abin da Allah yake maka azaba da shi kenan. Tunda baka son Allah, sai Allah ya haɗa ka da wata mace wanda za ka ringa son ta, kai ta bautanta, ka yi mata hidiman da ba za ka yi wa matar aure ba. Saboda ka ƙi bin Allah, sai Allah ya maka azaba da abin da kake so. To kamar a littafin Alwabilu Sayyib yana shafi na 142, nan ma yana mana gargaɗi game da haɗarin zuciya. Ya ce fil qalbi qaswa, ya kamata mu sani ita zuciya takan ƙeƙashe. Allah ka tsare mu. Wato zuciya da kake gani tana bushewa, ba ko da yaushe ne take da laushi ba. Zuciya takan bushe. Sai ya ce kuma idan ta bushe, la yuzibuha illa zikirullahi ta'ala. Babu abin da yake narkar da zuciyan, babu abin da yake sa zuciyar ta yi laushi sai zikirin Allah kawai. Sai ya ce fayan bagi lil abdi, saboda haka ya kamata ga ɗan adam an yi dawi qaswata qalbihi bi zikrillahi ta'ala. Da zaran ka ji zuciyarka alamar tana bushewa. Me alamar bushewar zuciya? Saboda zaka ga kana kin Allah yau da gobe. Da mutum yakan gane da can ni mutum ne mai ƙoƙarin ibada, yanzu ba na yi. Duk sa'ilin da kaga ayyukan ƙwarai sun ragu, to kaga kenan mutum ya nisanci Allah, alamar zuciyarsa ta fara bushewa. To wannan yana daga cikin bayanin Al-Hasan al-Basri wanda wani yake mar tambaya. Yana daga cikin abin da Ibn al-Qayyim Jawziya ya kawo a littafin Al-Wabil Sayyib saboda ya karantar da mu falala da kuma albarkan zikirin Allah. Yace wani mutum ya ce ma Al-Hasan al-Basri, ya Aba Sa'id, ashku ilayka qaswata qalbi. Ya kai baban Sa'idu, ina koka bushewar zuciyata gare ka. Kaga mutanen farko suna lura da kyau, haka ya kamata, kar ka saki jiki. Da zaran ka ji wani abu daban a zuciyarka ko ta ibadarka, to maza ka yi ƙoƙari kai gyara. To amma sai mu sake. Shi wannan da yake mutanen farko suna da hattara, sai kawai ya gane zuciyarsa tana bushewa. Saboda ka zo ya samu malamin da ya fi kowane malami, shine Alhassan al-Basri. Ya ce masa ga damuwa ta, zuciya tana bushewa. Kala sai ya ce azibhu bizikiri, ka narkar da zuciyar man da zikiri. Kaga ya gaya mai amsa mai sauƙi, wanda ke nuna zikirin Allah yana narkar da zuciya, yana sa zuciya ta yi laushi. Duk bushewar zuciya idan mutum ya koma ga zikirin Allah, wallahi za ka yi mamaki yadda wannan mutumin zai samu shiryar Allah. Za ka yi mamaki. Shi ne sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce wa haza li'anna al-qalba kullama ishtaddat bihi al-ghafla, saboda ita zuciya idan gafalta ya tsananta, ishtaddat bihi al-qaswa, sai bushewa ya ƙara tsananta. Fa idza zakara Allah ta'ala, amma idan mutum ya zikirin Allah fa, zabat tilkal qaswa, sai wannan bushewar na zuciya ya tafi, sai ya narke. Saboda me? Saboda an samu maganinsa. Ya ce kama ya zubin rasasu fin nari. Don haka Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce fa idza uzibat qaswatul qalbi bi misli zikrillahi, idan har za a ce zuciyar dan adam ta bushe, an iya sa ta yi laushi ta dalilin zikirin Allah, ta ce to babu shakka zikiri shifa'ul qalbi wa dawa'u, In ana neman maganin cutar zuciya, to babu shakka zikirin Allah ne. Wal ghaflatu maraduhu. In ana neman cutar zuciya, gafalta ne, shine mutum ya rafkanu baya ma tuna Allah. Sai ce shifa'uha wa dawa'uha. Don haka sai Allah ya ɗauki cutar zuciya da maganin zuciya gaba ɗaya suna ƙarƙashin zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan shine abin da salaf suka tabbatar. Kamar misali al-Imam Makhul ad-Dimashqi, wanda shi ma tabi'i ne, ya ce zikirullahi shifa'un, zikirin Allah magani ne ga rayuwar ɗan adam, kamar yadda zikirin mutane cuta ce. Inda a ce za ka mai da hankali ga zikirin Allah, to babu shakka sai ka samu nasara. Me ake nufi? Misali, a kowace rana za ka yi zikirin Allah aƙalla sau ɗari ɗari, zikirin da ba a ƙayyade musu adadi ba. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billah. Waɗannan dukkansu al'azkarun mutlaqa ne, babu laifi don kayi babu adadi. To in kana yi duk safe, kana daɗa samar ma zuciyarka lafiya. Al'imamu Makhul ya ce amma idan duk safe za ka sa a siyo ma jarida ka karanta warka 100, kaga zikirin mutane kenan. Ya ce to babu shakka zuciyarka sai ta samu ibtila'i kafin ka bar duniya. Kuma wannan haka ne, saboda wanda duk ya mai da hankali ga Allah yana samun waraka. Wanda ya mai da hankali ga sanin labarin ɗan adam, to yana ruwanka ma da labarin ne na ruwanka. Saboda haka ka mai da hankali ga addinin Allah, wanda shine abin da ya tabbata. Idan ko har za ka karanta jaridan, to ya kamata zikirin ka fi karatun jarida. Da wannan shine bayanin al-Imam Makhul, ya ce bi dhikri yasra'u al-abdu shaytan kama yasra'u shaytanu ahlal gafla. Idan kai riƙe zikiri, to idan aka tashi damba da kai da iblis, ya ce kiftawar ido kana ka da shi. Sai ce kamar yadda gafalallu idan sun tsaya damba da iblis, a kiftawar ido yake ka da su. Kaga gafalalle bayi da wuya shaidan ya ka da shi. Amma idan mutum yana zikirin Allah fa, ba zai taɓa yiwuwa, ba zai taɓa yiwuwa mutumin da yake zikirin Allah shaidan ya iya ka da shi ba. To sannan akwai hadisai daban-daban wanda suna da ɗimbin yawa, wanda ya zo da bayanin albarkan da Allah ya sanya mana game da waɗannan nau'ukan zikiri. Kar ka ɗauka cewar sai wani zikiri mai wahala, ba mai wahala ba ne. Yanzu misali, akwai hadisin Zaid bin Arqam da annabi yake cewa inna hadhihi al-hushush muhtadara. Annabi sai da ya fara gaya masa bai, kun ga banɗaki, kun ga salga, shadda, masai, wurin biya, wurin ba haya kenan ko? Manzon Allah ya ce kun ga wannan gurin, shedanu na zuwa. Saboda haka yanda kake zuwa haka aljani yana zuwa, yanda kake zuwa haka aljani yake zuwa. To sai manzon Allah ya ce fa idza qala ahadukum, kafin ka shiga sai ka ce bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Allah ina neman tsarin ka game da mazajen aljanu da matansu. Wanda inda zaka ce bismillah ya wadatar. Me yasa? Saboda hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib, manzon Allah ya ce satur ma baina a'yunil jinni wa aurati bani adam, abin da ke hana aljani ya ga al'auranka. Tunda annabi ya ce da mu da aljanu muna haɗuwa a masai, muna haɗuwa a banɗaki. To tunda muna haɗuwa, kaga wani zai ga al'auran wani. Tunda kai baka ganin shi, kaga shi yake ganin al'auranka. To sai manzon Allah ya ce abin da kawai yake hana aljani ya ga al'auranka, iza dakhala ahaduhumul khala, kafin ka shiga makewayin ka ce bismillah, an gama. Ashe kaga shi musulmi idan ma ana neman layan bata ga shedan, to musulmi yana da shi. Bismillah ɗin nan in ka faɗa, to iblis gaba ɗaya ba zai ganka ba. Duk wani shedanin da ke ban ɗakin har ka shiga har ka gama ba zai ga al'auranka ba. To ba nan kaɗai ba, akwai riwaya ta Anas bin Malik, wanda akwai riwaya ta zo tana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 50, wanda manzon Allah yake cewa idza wada'u siyabahum, duk sa'ilin da zaka cire tufafi kace bismillah, to a gida ko a daji ko a banɗaki aljani ba zai iya ganin ka ba.
Kaga kenan ba zai ma ganka ba, bare ya iya shiganka, bare ya cutar da kai. To san haka annabi Jabir yake cewa idza dakalta ala ahlika. Wannan ya gwada mana albarkan tasmiya, shine kiran sunan Allah Tabaraka wa ta'ala duk sa'ilin da za mu shiga gida, duk sa'ilin da za mu aikata wani abu, ko da baka riƙe nau'ukan zikirin nan ba, yana da kyau ka kiyaye bismillahi, kamar inda Imam Bukhari yayi babi, muke cewa Imam Bukhari ya ce fi jami'i ahwalihi, kar ka yadda rayuwarka gaba ɗaya a rasa bismillah, kar ka yadda, don wannan kalmar tana da albarka mai yawan gaske. To Allah ya faɗa mana, saboda haka in zaka shiga gida ga sallama da zaka yi. Kuma wannan ma ya dace da aya ta 61 ta suratul Nur, fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillah. Kaji abin da Allah ya ce, idan za ku shiga gida ku yi sallama, ku yi makawunan ku sallama. Wannan gaisuwa ce daga wurin Allah, mubarakatan tayyiba, gaisuwa ce mai albarka, gaisuwa ce kyakkyawa. Kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum ta'qilun. Kamar haka Allah yake bayyana muku ayoyinsa saboda ana fatan ku zama masu hankula. Allah ka sa mu iya hankali. Don haka ƙa'ida ne, don mutumin da ya yi sallama zai shiga gida, akwai albarka na musamman da Allah yake mar. Saboda wannan ayar, idza dakaltum buyutan fasallimu ala anfusikum, sai Allah ya ce tahiyyatan min indillahi mubaraka tayyiba. Akwai hadisin Jabir, Abu Umama al-Bahili, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane uku Allah ya ɗauki nauyinsu. Allah ya ɗauke nauyi. Ɗaukan nauyin da ya yi, baminun alallahi in asha ruzika wa kufiya. Idan ka rayu a duniya, Allah ya alkawari sai ya baka arziki, Allah ya yi alkawari sai ya baka kariya. Mutane uku, in dai kana cikinsu, Allah ya yi alkawari in ka samu tsawon rai to zai baka arziki kuma zai baka kariya. Wa in mata, idan ko ka mutu, Allah ya maka wani alkawarin adkhalahu aljanna, zai shigar da kai gidan aljanna. Ka duba garaɓasa. To su waye mutane uku ɗin nan? Na ɗaya, sai manzon Allah ya ce man dakhala baitahu fa sallama. Gidansa ne ya zo shiga gidansa, amma sai ce assalamu alaikum. Gidan shi ne, amma da ya zo shiga sai da ya sallama. Manzon Allah ya ce fa huwa daminun alallahi, yana cikin waɗanda Allah ya ɗauki nauyinsu. Duk mutumin da zai sallama in zai shiga gida, to kaga ba ma wai shiga da fita kurun ba. A wannan hadisin abin da manzon Allah ya ce kulluhum daminun alallah in asha ruzika wa kufiya. In mutum ya rayu to tsawon rayuwarsa Allah zai bashi arziki, ba zai samu kunci ba. Sannan tsawon rayuwarsa wannan mutumin Allah zai isar maka damuwar shi. Saboda haka Allah zai riƙa biyan bukatanka, zai riƙa baga kariya. To mutum na farko shine annabi ya faɗa wanda zai yi sallama idan zai shiga gida. Na biyu, wa man kharaja ila masjidi, idan mutum ya fito daga gidansa kawai ba inda ya dosa sai dai masallaci, ba kasuwa za shi ba, zai je ne a yi sallah da shi. Wannan shine mutum na biyu wanda ya samu kariyar Allah da alkawarin Allah zai bashi arziki. Manzo Allah ya ce fa huwa daminun ala Allah. Sai mutum na uku shine wanda aka tafi yaƙi da shi, kharaja fi sabilillah. Duk mutumin da aka fita za a tafi yaƙi da shi, kaga ya tafi yaƙi ne a hanyar Allah. Fa huwa daminun ala Allah. To waɗannan su ne mutane uku waɗanda Allah ya yi alkawari ya ɗauki nauyin al'amuransu. Kuma hadisin yana sahihu targhib, hadisin 321. Allah ka samu dace da wannan dama ta zikirinka a koda yaushe. Karanta aya ta gaba.
أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين.
Sai Allah maɗaukaki yake tambayar Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alai. Allah ya ce mar, ai kaga magana da aka fara magana ce akan wanda ya yi makantar da gangan ya daina zikirin Allah ko? Wa man yashu an zikirin rahmani, wanda ya yi makantar da gangan ya ƙi zikirin Allah, za mu haɗa shi da shaiɗan.
Allah ya magana, wannan shaidan ba zai rabu da shi ba sai ta kai ga makomarsa da makoman shaidanin duka wuta ne. To sai ne sai Allah yake ma annabi magana game da wannan mutumin da kenan ya rabu da zikirin Allah har Allah ya jarabce shi da makantar zuciya. Shine sai Allah ya ce afa anta tusmi'u summa, kana ganin zaka iya jiyar da wannan wa'azi? Kana tsammanin wa'azinka zai iya sa yayi tasiri ma wannan mutumin as-summa wanda ya zamanto kurma ne, au tahdil umya, ko zaka iya shiryar da wancan makaho, wa man kana fi dalalin mubin, wanda ya tabbata yana cikin bata mabayyaniya. Kaga kenan ya nuna cewa akwai mutanen da ko manzon Allah ba zai iya shirye da su ba. Duk irin wa'azin Annabi Muhammad ba zai iya sa su ji wannan wa'azin ba. Allah ka tsare mu. Me ya ce a gaba?
فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون.
Allah ya ce fa imma nazhabanna bika, to in ma mun tafi da kai ya kai Muhammad. To wannan kaga ana magana ne da Annabi game da kafiran Makka, saboda ana ta gwagwarmaya, mutanen Makka suna ta cutarwa ga manzon Allah da musulmai. To shine Allah yake rarrashin Annabi Muhammad, shi ya kai Muhammadu, in ma mun tafi da kai. To wannan kalmar ta zo da ɗan sauƙi. Me ake nufi da nashaban nabika? Mun tafi da kai, musta'malun littawafi. Asali Allah yana nufin in mun ɗauki ranka, in mun ɗauki ranka, Allah ya sa ajalin annabi ya zo, ba a riga an hallaka mutanen Makka ba, sai Allah ya ce fa inna minhum muntaqimuna, mu masu ukuba ne gare su. Wato ko kana da rai ko baka da rai, sai mun yi ukuba ga mutanen garin nan. To kaga wannan alkawarin Allah ne. Fa imma nashabanna bika fa inna minhum muntaqimun, alkawari ne. Amma a nan kaga Allah bai ce in mun kashe ka ba. Ta ina za mu gane fasaran kenan? Saboda akwai gurare guda biyu a Alƙur'ani inda Allah ya faɗa ma annabi irin haka. Kaga nan ya ce fa imma nazhabanna bika, to ya fassara a suratul Ra'adi aya ta 40, wa imma nuriyannaka ba'd allazi na'iduhum aw natawaffayannaka. Kaga ya fassara kalmar kenan. Dan a nan ya ce fa imma nazhabanna bika, in ma za mu tafi da kai, tafiya da kai, ya fassara a suratul Ra'di ya ce aw natawaffayannaka, wato idan mun karɓi ranka, fa inna ma alaikal balagu, iyakar aikinka shine ka isar da saƙon Allah, wa alainal hisabu, mu kuma aikin mu shine mu yi ma bayin mu hisabi. In ka dawo suratu Gafir aya ta 77, Allah ya ce ma Annabi Muhammad fasbir inna wa'dallahi haqqun fa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum aw natawaffayannaka. Sai ya ce fa ilaina yurja'un. Imma mun nuna maka azabar, wato tana yi wa Allah ya mutanen Makka azaba, annabi yana da rai, kaga zai gane ma idanunsa, ko kuma Allah ya musu azaba, annabi Muhammad ba shi da rai, ya Allah ya karɓe shi. Amma dai Allah ya gaya ma annabi, na yi alkawari sai na yi musu azaba. Sai Allah ya ce aw nuriyannaka alladhi wa'adnahum.
أو نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون.
Allah ya ce aw nuriyannaka alladhi wa'adnahum, ko mu nuna maka abin da muka musu alkawarin. Wato tana yiwa Allah ya nuna ma annabi alkawarin azabar da yau mutanen Makka. Allah ce fa inna alaihim muqtadirun, mu dai masu iko ne kansu. Allah yana da iko, shi sa ya kawo kalmar al-iktidar, muqtadirun. Allah ya ce mu masu cikakken ikon azaba ne ga mutanen Makka. Saboda ka iyakar abin da ake so da kai, fastamsik billadhi.
فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم.
Sai Allah ya ce ma annabi Muhammad fastamsik billadhi uhiya ilaika, saboda ka damki abin da aka maka wahayinsa. Kaga ba a ce ka riƙe ba, ka damka. Saboda ka mu yi riko da sunnar Manzon Allah da ƙarfi. Allah ka sa mu iya. Allah ya ce ma annabi ka damki abin da aka maka wahayi, sai ya ƙara tabbatar masa innaka ala siratin mustaqim.
Kaga wannan jinjinawa ne ga manzon Allah. Allah ya ce lallai kai Muhammad kana tafarki madaidaici. Wannan yana da yawa a cikin Alkur'ani, yana da yawa. Zaka ga ana cikin magana sai Allah ya tabbatar ma annabi yana kan tafarki na ƙwarai. To sai Allah ya ce masa me?
وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Allah ya ce wa innahu la zikrun laka, kuma kaga shi Alqur'ani ɗin nan daraja ce gare ka ya kai Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daraja ce gare ka, kuma darajar ma ba kai kadai ba. Ya ce wa liqaumika, har mutanen ka din ma. Kaga kenan Allah ya san gaba. Allah yake gaya ma annabi Muhammad alqur'ani daraja ce gare shi, mutanen Makka din ma ‘yan uwansa alqur'anin daraja ce gare su. Sai ce wa sawfa tus'aluna, kuma sai ma an muku tambaya akan wannan ni'imar a kiyama, saboda babban ni'ima ce. Yanzu idan aka ce ana son a san kabilar manzon Allah, kai ka san ina suke, suna Makka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za a ce ai sai ka je Makka. To kaga wannan ba daraja ce gare su ba? Duk duniya ana son a ga wanda ma ya taɓa haɗa jini da manzon Allah, ko da tsakaninsa da annabi an samu mutum sun kai 1000, wannan mutumin sai ya samu girmamawa a wajen mutane.
Sallallahu Allah.
Amma kafiran Maka a lokacin ba sani ba. Shine Allah yake gaya ma annabi, ce kaga Qur'anin nan daraja ce gare ka, kuma mutanen Makka ɗin nan ma alƙur'anin daraja ce gare su, har ma sai an musu tambaya a kanta a kiyama. Don wata ni'ima ce. Idan aka ce yau ƙabila kaɗai da manzon Allah, ai an maka babban ni'ima. To kaga kenan za a tambaye ka a kiyama, wata wasawfa tusaluna. Kuma in ka dubi Suratul Mu'minun aya ta 71, nan ma Allah ya faɗi magana kamar haka, ya ce bal atainahum bi zikrihim, mun zo musu da abin da ya ɗaga darajar su, fahum an zikirihim mu'ridun, amma sai suka kau da kai game da abin da ke ɗaga darajar su, saboda ba sani ba. Kaga suna faɗa da Alƙur'ani, suna faɗa da manzon Allah, ba su san cewa duniya balarabe bai taɓa samun daraja irin aiko annabi Muhammad ba, ba sani ba. Yanzu inda a ce kafiran da suka yi zamani da manzon Allah za a tada su a yau, wallahi sai sun yi kuka, za su ce haka muka ki wannan mutumin, duniya ta karɓe shi, mu mun ƙi shi. Shi yasa Allah yake cewa bal atainahum bi zikrihim fahum an zikrihim mu'ridun, mun ba su abin da zai daga darajar su, sai gashi kuma sun kau da kai, sun kau da kai ga abin da ke daga darajar su. In ka dubi tafsirin al-Imam Tabari ya ce ma'ana zalika, al-Imam Tabari ya ce bal atainahum bi sharafihim, mun zo musu da abin da ya daga darajar su. Wa zalika dalili kuwa anna hadha alquran kana sharafan lahum. Al-Imam Tabari ya ce ai alqur'anin nan daraja ce ga Larabawa dangin manzon Allah, li'annahu nazala ala rajulin minhu, saboda duniya duka inda aka ce alqur'ani, waye aka saukar ma alqur'ani? Za a ce balarabe ne. A wani gari yake? A Makka. Me yaransa? Qurayshawa. Sai zama waɗannan Qurayshawa kuma suke faɗa da manzon Allah. Li'annahu nazala ala rajulin minhum fa'arabu anhu wa kafaru bihi, sun kau da kai ga manzon Allah suka kafurce masa. Maimakon haka, maimakon Allah ya nuna wato ya la'ance su, sai Allah ya ce wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika. Kaga sai yake daga darajar alqur'ani ga annabi Muhammad, yake daga darajar alqur'ani ga manzon Allah da kuma jama'arsa.
Sallallahu.
Wa huwa ma'a zalika zikrun li rasulihi wa qaumihi wa sharafun lahum. Kuma ba su kadai ba, duk mutumin da ya riƙe alqur'ani saboda wannan kalmar, kaga kamar da ya ce wa innahu la zikrun laka wa liqaumika, a can kuma ya ce bal atainahum bi dhikrihim. To duk mutumin da ya riƙe alqur'ani sai Allah ya daga shi a duniyan nan kafin a je lahira. Ya kamata mu san da wannan, domin akwai hadisin Amir bin Wasila, Nafi'u bin Abdul Harisi ya haɗu da Sayyidina Umar bi Usfan. Sayyidina Umar yasta'miluhu ala Makka. Dama Sayyidina Umar ya naɗa shi gwamnan Makka. Sai gashi sun haɗu a Usfan.
Ga sai na Umar ya haɗu da shi a wani gari. Sai ya ce mar, manista amalta ala ahlil wadi, kai da na baka gwamnan Makka, wa ka bar wa Makka a hannunsu kafin ka zo nan, kafin ka yi wannan tafiya, waye ka bar Makka a hannunsa? Faƙala, sai ya ce Ibnu Abza. Ibnu Abza, kaga ba masa habi ba ne. Sai na Umar bai ma san shi ba. Sai ce man Ibnu Abza, wane ne kuma Ibnu Abza? Za ka bar Makka a hannun wani wai Ibnu Abza? Sai ce maulan min mawalina, wani ‘yantaccen bawa ne. Kaga ba ma mai ‘yanci ba ne, ‘yantaccen bawa ne daga cikin bayinmu. Sai na Umar ya ce to lalle laifin ya isa. Istahlafta alaihim maula, na baka gwamnan Makka, za ka bar Makka ka ɗauko wani wai shi Ibnu Abza wanda ba ma sahabi ba ne. Baya ga haka, bayan ba sahabi ba ne, kuma ma ‘yantaccen bawa ne. Idan aka ce ‘yantaccen bawa ne, kaga kenan akwai mutanen da ba za su girmama shi ba, ya fi su daraja a cikin, sun fi shi daraja. Nan take sai ya ce masa na Umar, innahu qari'un li kitabillahi azza wa jalla, ai makarancin alqur'ani ne ya kai amirul mu'minin, ya san alqur'ani, wa innahu alimun bil fara'idi, bayan alqur'ani ya san farillai, kaga kenan ya san fiqihu. Sai na Umar sai ya ce a to tsaya tsaya tsaya. Sai na Umar ya ce dakata, amma inna nabiyyakum qad qala, na ji annabinku ya ce, na taba jin annabinku ya faɗa. Wato ba wai yana nufin ban da shi ba, wato yana nufin annabin mu gaba ɗaya. Na taba jin yana cewa inna Allaha yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman, Allah yana ɗaga wasu mutane ta albarkacin wannan littafin, wa yada'u bihi akharina, kuma Allah yana kaskanta wasu mutane ta dalilin wannan littafin. Saboda haka mutane da yawa suna samun ɗaukaka dan me? Dan alƙur'ani. Wasu kuma Allah yana wulaƙanta su saboda me? Saboda taɓa alƙur'ani. Saboda haka shi alƙur'ani dalilinsa mutum yana samun ɗaukakar duniya ya samu na lahira. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu fadli man yaqum bil Qur'an wa yu'allimuhu, hadisi na 817. Saboda haka yasa al-Imam al-Qurtubi a littafin al-Mufhim da yake sharhi game da wannan hadisin, al-Mufhim lima ashkala, yana juz'i na shafi na 446, ya ce ya'ani yusharrif wa yukarrim. Wato abin da sai na Umar yake nufi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana daraja mutum a duniya saboda alkur'ani, wa yukrim fi dunya wal akhirah, haka nan kuma Allah ya baka karamci a nan duniya ya baka a lahira. Wa zalika bi sabab al-itina'i bihi, saboda kulawa da alqur'ani, wal ilmi bihi, ko saboda ka karanta shi, wal amali bima fihi, kuma kana aiki da abin da ya zo a cikin alqur'ani. To sannan ba wannan ne kadai ba, saboda alqur'ani abubuwa guda biyu yake yi, imma hujjatul laka aw alayka, ko dai alqur'ani ya zama hujja gare ka ka samu tsirar duniya da lahira, ko alqur'ani ya zama hujja a kanka na halakar duniya da lahira. Saboda ka yasa yake cewa yuhaqqiru wa yusaggiru fi dunya wal akhirah. Idan kana son ka ga kaskanci nan take, to ka kama faɗa da alqur'ani. Duk wanda ya takali alqur'ani ba zai gama da duniya lafiya ba, Allah sai ya karya shi, saboda alqur'ani yana tare da ƙarfin Allah. Me dalili? Saboda maganar Allah ne. Don haka alqur'ani siffar Allah ce, don haka babu wanda ya isa ya gagari alqur'ani. Wa zalika bi sababi tarkihi, haka ko da baka kareta alqur'ani ba, idan ka bar aiki da alqur'ani, wal jahl bihi, ko ka jahilce shi, gwargwadon nisantar ka ga alqur'ani, gwargwadon wahalar da zaka sha a duniya. Saboda haka idan ka kusanci alqur'ani sai wahalar ta zo da sauƙi, yardan Allah ta zo da sauƙi. Idan ka iya alqur'ani ka san ma'anarsa amma babu aiki, babu aiki, taraka al'amala bihi, to babu shakka mutum zai ga fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai hadisin Buraida bin al-Husayb al-Aslami wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qara al-Qur'ana wa ta'allamahu, wanda ya karanta al-Qur'ani, ya karanta al-Qur'ani wa amila bihi, ya zama bayan ka karanta al-Qur'ani kana aiki da abin da al-Qur'ani ya zo da shi. Kaga kenan ba wai haddan kawai ba. Ulbisa yawmal qiyamati tajan min nurin, Allah zai ɗora masa wani kambe na haske a ranar tashin kiyama. Manzon Allah ya ce bau'uhu misla bau'i shamsi, hasken wannan kamben da za a ɗora a kanka yana kama da hasken rana a duniya a yau. Hasken ka kai kaɗai kurum ya kai hasken rana, in ji manzon Allah. Sai annabi ya ce wa yuksa walidahu, sannan iyayenka za a kira su a tufata su hullataini, za a ba su saitin kaya biyu na aljanna. Sai manzon Allah ya ce la tuqawwamu bihim ad-dunya, duniya gaba ɗaya da za a sayar da ita a haɗa kuɗin ba zai sayi kayan da aka ba iyayenka ba, in ji manzon Allah. Kimar duniya gaba ɗaya a sai da ita a ce za a sayi wannan tufafin da aka ba iyayenka, wallahi ba zai saye su ba. To idan aka ba su za su ce man kusina haza, waye yayi sababin aka ba mu wannan tufafi? Za a ce bi akhdhi walidakuma alquran, saboda ɗanku ya haddace alqur'ani, saboda ɗanku ya haddace alqur'ani yana aiki da shi. Kar mu manta wannan kalma, saboda farkon hadisin abin da manzon Allah ya faɗa kenan, man qara alqur'ana wa ta'allamahu wa amila bihi. Don haka ba hadda kadai ne yake sa iyayen mutum su samu wannan ladan ba, sai yaron ya yi aiki da abin da ya haddace na alqur'ani din. Hadisin yana silsilatu sahiha, hadisin 2829. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
آمين. آمين. آمين.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين. آمين.
اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
آمين. آمين.
اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا.
آمين. آمين. آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.